Allah muna murna da zagayowar shekarar miladiya na haihuwar Annabi Isa shekara ta 2024. A lokacin da musulunci ya zo da kuma bayan musulunci, wannan shekara ta miladiyyan 570 CE da aka faro ta musulunci, wannan shekara da miladiyya musulunci take amfani har zuwa rayuwar Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, har zuwa wafatin manzon Allah. A lokacin kalifancin Sayyidina Umaru, a lokacin ne aka zauna aka tattauna, to a ci gaba da amfani da miladiyya ne ko ya za a yi, ko kuma a'a a ɗauki daga haihuwar Annabi ko a amul fil, dalilin saukar da alam tara kaifa. Wasu ka ce eh a ɗauki haihuwa, wasu ka ce a'a a ɗauki a shekarar hijira, shekarar da aka yi hijira daga Makka zuwa Madina. Lallai tarihi ba zai manta da wannan rana ba, in aka ɗauka ba za a manta ba. To daga nan ne kuma aka canza shekarar musulunci ya zamo ranar da aka yi hijira lokaci shine rana ta farko, wata ta farko a cikin shekarar musulunci. Saboda haka muna murna da zuwa miladiyya. Allah ya sa wani alkhairi, ya sa ta zamo shekara ta farin ciki ba baƙin ciki ba. Allah kuma ya yafe mana, ya gafarta mana. Alfarma Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam.